Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na baki amana ta so mu soyayya, ni da ke mun dace, to karki guje.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Hindu tana can a cikin lambu tana faman shan mangwaranta. Sai da ta gama ta fito ta ga ashe tuni aka watse daga wurin fatin. Ta fara tunanin to ina Sa'a ta tafi? Gashi kuma jakar kayan su na wurin Sa'a. Shin da waɗannan kayan da ke jikinta za ta koma gida ko kuwa? Sannan ta fara tunanin a ina ma za ta samu abin hawa. Saboda daga inda take zuwa titi ba ƙaramin nisa gare shi ba. Tana wannan tunani ta hango wani mutum tsaye a jikin mota. Nan fa ta nufi gurin tana ce masa, "Dan Allah malam, tafiya za ka yi? Ka ga ban samu mota ba." Nan fa ta lura da cewa ashe Khalifa ne. Murna ta kama ta take ce masa, "Yaya Khalifa, ashe kai ne? Dan Allah ka zo mu tafi." Ya ce mata, "Allah ya sauwaƙe na ɗauki najasa ƙazanta irinki a cikin motata." Haka dai ta rukunkume shi tana cusa kanta a jikinsa. Tana cewa, "Wallahi yaya Khalifa, duk abin da zaka faɗa min sai dai ka faɗa min, ni na jawo kaina, amma ba zan barka ka tafi ka bar ni ba." Muka ce hawaye sun mata kaca-kaca a fuskarta. Jikinta ko ina rawa yake yi, tana ci gaba da rukunkume shi tana cewa ita dai ba za ta sake shi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin ɓacin rai da haushinta ya sa ƙarfi ya wancakar da ita gefe. A wannan karan sai da Hindu ta faɗa a ƙasa. A zuciya ya nuna ta da yatsa ya ce, "Na ce miki ba zan ɗauki najasa a cikin motata ba, domin ke najasa ce. Kin je kin gama gwamutsuwa da maza a cikin wajen kina raye-raye da gwatse-gwatse, sannan ki ce na zo na kai ki har gida saboda ga bawanki? Ko kwa dama ni ne na kawo ki nan ɗin?" Shiru ta yi sai faman ajiyar zuciya take yi, tana tsine masa a cikin zuciyarta. Don zugin zafin faɗuwar da ta yi ba ƙaramin zafi take ji wajen na mata ba. Ji ta yi ya ce, "Ina mai tabbatar miki da cewa sai dai ki shekara a wajen nan in dai har sai na ɗauke ki, ko kuma ki kira 'yan iskan samarin naki su kai ki gida. Sannan kuma ki san da sanin cewa sai na faɗa wa su mama inda na ganki da abin da ya kawo ki. Don ina da tabbacin cewa kin yaudare ta ne, bata san nan za ki zo nuna tsiraici ba da wannan ƙazantattun kayan na jikinki, wanda da su da babu duk ɗaya." Ya yi mata maganar ransa a ɓace. Kafin ta ce wani abu, kawai ta ga yana ɗaukar ta a hoto. Har gabanta ya matso tare da rusunowa ya ɗauke ta sosai tun daga ƙafafunta har kanta. Ya ce mata, "Kin ga wannan hoton? Zai zamar min cikan shaidata don na nuna wa su mama da small dad, saboda ma karki min musu. Don daga nan ina mai sake tabbatar miki kai tsaye wajen su zan nufa, don su tabbatar da yadda kike son ɓata mana family ɗinmu. Kin ga sai ki san amsar da zaki ba su idan kin zo gida." Daga haka ya miƙe ya fara takunsa na ƙasaita, ya doshi motarsa da niyyar barin wajen. Aiko da sauri ta miƙe tsaye da gudu ta sha gabansa, ba ta yi wata wata ba. Ta faɗa mayalwacin wadataccen ƙirjinsa ta rungume shi gamgam, tana faman numfashi mai kama da haki tana cewa, "Haba doctor, kai fa ɗan uwana ne, don Allah kada ka tafi ka bar ni a nan wajen. Wallahi ba zan ƙara maka rashin kunya ba." Ta yi maganar hawaye na ci gaba da silalowa daga idanunta. Ya so ya ɗan ji tausayinta saboda ganin yadda jikinta ke rawa da alama a ruɗe take. Kuka kawai take sakar masa, tana sake faɗin, "Wallahi idan ka gaya wa mama haka fushi za ta yi da ni, wanda zan gwammace ma ta doke ni akan fushinta." Cikin takaici ya zuba idanunsa akan gashinta wanda tuni gyalen ya zame. "Oke, kin san da fushin nata amma kika yi mata zamba cikin aminci? Kika zo inda bata yarda ba saboda ke kanki na miki rawa? Ku ga ku wayayyun 'yan boko ko kuna yadda kuke so, musamman ma ke da kika raina mutane ko?" Rintsa idanunta ta yi tare da ƙara nutsewa a jikinsa, ta ƙanƙame shi da ƙyar ta ce, "Wallahi a'a, na daina kaji doctor, don Allah ka rufa min asiri, kada su mama su san inda muka zo ni da Sa'a. Allah amaryar ce classmate ɗinmu, shi yasa ka gan mu a wajen mun zo." Tsaki ya ja yana mai kau da fuskarsa daga kanta. Duk duniyar nan babu wacce ke sa shi yin doguwar magana ba tare da ya ankara ba in ba wannan masifaffiyar yarinyar ba mai bashi ciwon kai. Ji yayi jikinsa na son canja masa.
Nan da nan kuwa ya janye ta daga jikinsa tare da buɗe motar ya jilla ta a ciki gami da rufewa. Ya shiga ya tada motar suka bar wajen. Ko kallonta bai sake yi ba, dan ji yake gaba ɗaya ta cinye masa lokacin. Har a ransa bai iya cewa ga dalilin da yasa yake tausaya mata ba. Daga ƙarshe dai zuciyarsa ke cewa ka taimaka mata ne kawai saboda mutuncin iyayenta da kuma gudun abin da zai faru ga 'yar tasu idan ka bar ta a wajen. Ita ko har gwalo ta dinga yi masa ta baya ba tare da ya kula ba. Gatsine ta yi tare da cewa a ranta, da ni kake zancen, za ka san ka wulaƙanta ni wallahi. A daidai ƙofar gidan su Hindu, Dr. Khalifa ya tsaya, ba tare da ya juba ya ce, sai ki samu daman fitar min daga mota ko? Kallon jikinta ta yi a marairaice tare da dubansa ta ce, Dokto ɗan uwana, ba zan iya fita a haka ba wallahi. Don Allah ka sama min abin da zan rufe jikina kaji, kada mama ta ganni a haka da baba. A hasale juyo ya ce, wai ke dabbar ina ce da zaki matsa wa rayuwata ne? Kin nemi taimako na miki, kuma ba zan ƙara miki wani taimakon ba. Don haka ki fice min daga mota tun kafin na fitar da ke da kaina. Tunda ba ni na sa ki saka kayan ba, ballantana ki ji nauyin fita da su. Ai ni sai yau ma na san kin san wani abu wai shi kunya. Gaskiya na yi mamaki fa, ashe ke ƙaryar banza kike yi ma. Na zata za ki iya karaɗe garin nan da kalar wannan shigar a yadda kika ɗauki kan naki da mugun girma. Hindi dai sai mutsu-mutsu da baki kawai take yi. Tana son yi masa tsiwa amma tana tsoron kada ya fitar da ita daga motar tasa. Wata tsawa ta ji ya daka mata tare da ƙara mata nuni da ta fitar masa daga cikin mota. Dan ya gaji da ganinta kuma maganganunta na ɓata masa rai. Ai kuwa bai san lokacin da ta yi wata doguwar sukuwa ta dawo zuwa jikinsa ba tare da fusgo murfin motar ta rufe da ƙarfi, jikinta na rawa. Saboda ganin Baba Ismail da ta yi yana nufo wajen. Hannunsa riƙe da buhu, ga alama ya taso daga mazauninsa ne inda yake yin hira. Ta tabbatar kuwa yanzu ƙarfe 10 na dare ya yi, don lokacin yake tasowa daga wajen ya shiga gida. A hasale ya matsar da ita daga jikinsa, tare da watsa mata kallon banza yana cewa, wai ke wani irin rashin mutunci ne wannan? Ba za ki tafi ba ne ki ƙyale ni? Ko sai na jin ana ƙwanƙwasa musu motar ne ya sa shi buɗewa. Aiko ta yi wuf ta kamo hannunsa, ta riƙe ƙam. Wannan karin a tsorace take cewa, wayyo doctor, kada ka buɗe, wallahi baba ne, don Allah kada ka yi magana. Wani banzan kallo yake mata sheƙeƙe ya ce, kin ga abu ya zo min a sa'a kenan, tunda kin ƙi bari na, bar na masa bayanin komai, idan ya so sai ya shigar da ke gidan da kansa, tunda ke kin ƙi shiga. Ganin da gaske yake yi don har ya kama murfin motar zai fita. Habawa, aiko bata bari ya tona mata asirin ba, ta yi wuf, ta cakumo shi, ta juyo da fuskar tata tare da haɗe bakinta da nasa. Ta matse gam, ta yi hakan ne don kawai ta tsaida shi daga maganar da yake sanyi. Tuni jikinsa ya saki, ya kasa koda motsi. Jin yadda ya ji wasu tausasan laɓɓa na sosa masa nasa laɓɓan. Kuma duk da haka ba a daina ƙwanƙwasa motar ba. Jin da ta yi wayarsa tana ƙara, yana shirin fito da ita daga aljihunsa. Aiko ta ƙara ƙaimi wajen hana shi. Banda shaƙar numfashin juna babu abin da suke yi, har ma sun manta abin da ya jaza musu yin hakan. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, jin da Hindi ta yi an tsagaita da ƙwanƙwasa ƙofar motar ne ya sa ta jin hankalin nata ya kwanta, ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nasa. Zaro fararen idanuwanta ta yi waje, jin Dr. Khalifa bai bar jikin nata ba. Gashi ƙamshin nan nasa duk ya biya cika wajen. Sai daga baya sannan Dr. Khalifa ya janye jikinsa daga jikin Hindin, suka zuba wa juna idanu. Babu wanda ke marmarin ɗauke idanunsa daga kan na ɗan uwansa, don kowa akwai abin da ke saƙawa a cikin zuciyarsa. Sun kai minti 5 a haka, sannan lokaci ɗaya suka harari juna tare da ɗauke kai gefe guda. Ji ta yi ya ce, dama haka kike sakarwa samarinki jiki ashe? Zaro idanunta waje ta yi, ta turo baki ta ce, wallahi ban taɓa yi ba, dama fa kawai kai ne. Na ruɗe ne, shi yasa na rufe maka bakinka da nawa. Shi ne kai kuma ka ƙi saki na. Ai dama so nake na ce dama haka kake wa 'yan matanka ko? Ta yi maganar tare da sakin wasu zafafan hawaye, wanda bata san dalilin zubawar tasu ba. Zuba mata ido kawai yayi, to kukan na menene? Abin da ya tambayi kansa kenan. Kuma sai ya ji daɗin maganar da ta yi masa na cewa bata taɓa yin hakan da kowa ba. Ya san sam su Mama Zainab ba su horar da ita magana biyu ba. Da har zai tanka, kuma ko me ya tuna sai ya taɓe bakinsa kawai. Yana shirin maganar ne kuma ya ji wayarsa ta sake yin ƙara.
Lokaci ɗaya shi da ita suka zuba wa wayar ido ganin wanda ke kira. Zara ce take kiran. Kallon juna suka yi shi da ita, sai kawai ya ga ta canja fuska tare da ɗauke kai gefe cikin wani jin haushi ba tare da ta san me yasa hakan ba. Sarai ya kula da sauyawar tata, don haka wani ƙasaitaccen murmushi kawai yayi bai ce komai ba. Don kawai ya ƙara kular da Hindun ta ji haushi kamar yadda ya ga ta jin, duk da bai san me yasa ta ji haushin ba. Shi kuma yana da burin ƙara ɓata mata rai kamar yadda take ƙuntata masa ita ma lokuta da dama a maganganunta. Don haka lokacin da yake ƙoƙarin ɗaga kiran, bai yi wata wata ba ya kira tare da saka wayar a handsfree. Ya ce, "Ya dai Zara, ina jinki, menene ya faru?" Zara da ke tsaye a gefen motarsa tun ɗazun ta ce, "Haba yaya Khalifa, tun ɗazu fa da na zo wucewa na ga motarka, na san kuma kana ciki tunda na ga an buɗe motar kuma an rufe. Shi ya sa na tsaya don na samu na ganka. Wallahi yau har na gaji da zaryar zuwa gidanku neman ka. Momi ta ce min baka nan. Gaskiya na yi missing ɗin kyakkyawar fuskar ka yaya Khalifa." Ta yi maganar a ɗan ɗari-ɗari don bata san wace amsa za ta samu ba, wataƙila ma ya gwasale ta kamar yadda ya saba. Amma kuma ga mamakinta sai ta ji ya ce, "Ok, kada ki damu, yanzu za ki ganni ganin idonki kuwa, ki bani minti ɗaya kawai." Har cikin ranta ta ji daɗi sosai, shi ko bai yi wata wata ba ya buɗe motar, sai ga ta ta sunkuyo kanta tana murmushi. Suna yin arba da juna ko tsakanin Hindu da Zara, nan fa kowa ya sakarwa kowa kallon banza, don dama ko a makaranta suka haɗu babu wanda ke tankawa kowa, ballantana uwa uba a cikin unguwarsu. Ita Zara gani take ta wuce tankawa kowane talakan mutum, kuma gani take yawan shigar Khalifa gidan su Hindun ɗin yadda ta ga yarinyar da shegen kyau, kada ya ce yana son ta, bare ma ta san 'yan uwa ne su na jini. Sai dai yadda ta ji daɗi kuwa ta san babu yadda za a yi iyayensu su bari su yi aure, duba da yadda ko kaɗan iyayen Khalifa ba sa son iyayen Hindu. Ita kuma kallon da Hindu ke wa Zara shine na karuwa ballagaza, duba da yadda take ƙazamtacciyar tarayya da samarin banza kala-kala, kawai shi yasa ba ta yi mata ba, tana tunanin ma ba ta rasa yin shaye-shaye. Amma da yake kowa ta san kanta, sai suka doje, kowa ya ɗauke kansa. Zara ta ce, "Hala kun je unguwa ne, kai da sista ɗinka?" "Eh," kawai ya ce mata ba tare da cewa komai ba. Ya ce mata, "Ina kika je ne a daren nan?" "Momi na ce ta aike ni can shagon na siyo mata kati." Cikin koyin kula ya ce mata, "Ok, ki je to ma haɗu gobe." Ya yi maganar fuskarsa babu alamun wasa, don ya san za ta iya ɓata masa lokaci a wajen. Aiko ta juya kenan ya ce, "Ɗan tsaya mana." Da sauri ko ta tsaya ta ce, "To." Sai da ya sake dubanta tun daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Ko za ki ara min after dress ɗin jikinki nan da awa 12 na dawo miki da ita?" Cikin mamaki ta dube shi da tunanin me zai yi da after dress shi da yake namiji. Ganin da ya ta tsaya ne ya sa shi cewa, "Idan kuma kina ganin akwai takura, je ki abinki kawai ki bar shi." Da sauri ta ce, "A'a wallahi." Gashi ta yi maganar tare da cirowa tana miƙo masa. Ta ƙara da cewa, "Dama daɗi ne ya matsa min sai na saka ta saboda kayan jikina." Amsa ya yi tare da cewa, "Shikenan ki je kawai zan kawo miki gobe." Tafiya ta yi tana jin daɗin yau sun yi magana mai daɗi tare da kalifanta. Cillawa Hindu rigar ya yi ya fita daga motar. Ta saka sannan ta fito ta yi masa kallon sama da ƙasa ta harare shi sannan ta shigewar ta gida. Mama Zainab ta tarar a tsakar gida ta kasa zaune ta kasa tsaye sai zirga-zirga kawai take yi yayin da Baba Ismail ke cewa, "Ki kwantar da hankalinki Zainabu, tunda dai kin ce Sa'a ta ce sun taho su ma." Daidai nan ta ƙaraso gidan sai raɓe-raɓe take yi. Cikin ɓacin rai Mama Zainab ta watsa mata kallo ta ce, "Yanzu Hindu kin kyauta min kenan? Za ki je ki kai wannan tsohon daren a waje? Tun maraice fa, ko ku an gaya miki biki hauka ne? Daga walima? Tun da fa Sa'a ta dawo gidan nan. Shikenan kin kyauta, ba za ki ƙara zuwa wani biki ba, dan ba za ki sa mu ci gaba da saɓa wa Allah ba akan." Shiru Mama Zainab ta yi jin muryar Khalifa ya shigo gidan tare da cewa, "A yi haƙuri mama, tare muke da ita. Ce mata nai ta bari mu gama sallamar baƙin abokanmu sai na kawo ta, tunda ni ma ina ɗaya daga cikin abokan angon." Ya yi maganar tare da satar kallon Hindu da ta zuba masa ido cikin sauke ajiyar zuciya tare da tunanin rufa mata asirin da ya yau. Cike da mamaki take cewa, "Dama Khalifa yana da kirki?"
Shi ko ganin kallon da take masa ne ya sa shi watsa mata wani kalar kallo wanda ya sa jikinta ƙara yin sanyi sosai. Gani ta ya taɓe baki tare da kau da fuskarsa can gefe. Baba Ismail ya ce, "Ab, to ai shikenan, tunda tare kuke babu laifi ai. Matsalar dai ita ce a ce an baro ta ita kaɗai a can tana mace mai nauyi a kanta, kaga hakan ai bai kyautu ba." Khalifa dai kamar ya ce wani nauyi ne a kanta, sai kuma dai ya yi shiru, daga bisani kuma ya miƙe tsaye ya ce, "To shikenan mama, na tafi, sai da safen ku." Suka ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Sannan ya bi ta gefen inda Hindi take tsaye, ya kamo hannunta ya matsa mata ɗan yatsanta guda ɗaya. Da harara ta bi shi tana juyowa kuwa suka haɗa ido da Mama Zainab. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa kuwa tana murza yatsan nata da ya matse mata, tana cije baki don ta ji zafi. Ji ta yi Mama Zainab ta ce, "Wannan after dress ɗin da na gani a jikinki fa, ai ba da ita kika fita ba, a ina kika samo ta?" Gaban Hindi ne ya wata kalar muguwar faɗuwa don ta san maman tata da sa ido akan dukkan wani abu da ya shafe ta na sutura, ko tata ko ba tata ba. Don haka da sauri ta ce, "Mama, a can ne wata friend ɗita ta aritawa, wai ta fi son mai kauri, shine ni ta bani wannan na saka, kuma da muka tashi tahowa ban ganta ba, amma gobe yaya Khalifa zai kai mata tunda ƙanwar abokinsa ce." Ta yi maganar tana sosa kai, gabanta na ƙara tsananta faɗuwa, tana kuma roƙon Allah da ya sa mama ta yarda da tsarin maganar tata, don ta san maman tata kamar kotu take. "Oho, shine ke ga ki mara kunya ko kika karɓi tata? Duk ta bi ta kama miki jiki, kika sa ta a hakan ko? Wai sai yaushe za ki yi hankali ne Hindu?" Baba Ismail ya ce, "Ke ko Zainabu, tun da dai ta baki uzurinta, ai shikenan, kuma magana ta wuce ko?" Yayi maganar yana murmushi. Hararta sosai Mama Zainab ta yi ganin yadda Hindin ke ta kame kame kamar mara gaskiya. Hakan ya sa ta ce, "Idan kin ga dama sai ki ta tsayuwa a nan, kada ki je ɗakin naki tunda dasa ki aka yi a nan wajen kika kafe tun ɗazu." Tana gama faɗa mata hakan kuwa ta yi wucewar ta ɗaki. Wani murmushi Baba Ismail yayi ya ce, "Zo ki wuce ɗaki kin ji Hinduna, rabu da maman nan naki mai jira ki yi laifi ta baibaye min ke da faɗa. Je ki ɗakin ki, Allah ya yi miki albarka kin ji ƴata." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin babana mai sona." A haka ya wuce ya bi bayan Mama Zainab, ita ma ta shige ɗakin nata. Tana shiga ɗakin ta yi sukuwa a saman katifarta cikin jin daɗi ta kwanta tana mai sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri kuma ta miƙe ta turo ɗakin nata tare da saka mukulli, ta cire after dress ɗin jikinta da English wears ɗin nata. Ta jawo rigar barcinta ta zura da sauri. Ta ninke ƙananan kayan nata ta ɓoye su a cikin kayanta. Ta koma ta kwanta. Idanunta a rufe sai faman sauke ajiyar zuciya take. Yau kam ta zagi Sa'a, zagin da ma bata san iyakarsa ba. Don a ganinta da bata tafi ta barta a wajen ba da duk wannan abin bai same ta ba. Gashi wayarta tana cikin jakarta ta wajen Sa'a. Da sai ta kira ta ta ƙara zazzage ta kafin safiya ta yi. Sosai ta rintse idanunta don jin jikinta na mata wani irin abu. Sai kuma ji ta yi jikin nata ya saki. Hakan kuma duk ya faru ne sakamakon tuno abin da ya faru da ta yi tsakaninta da wannan ɗan girman kan Khalifa. A hankali ta saka hannu tana taɓa leɓenta tare da miƙewa zaune ta ɗauki madubi ta kalli fuskarta da yake akwai wuta. Aiko nan ta ga jan bakinta gaba ɗaya babu shi. Komawa ta yi ta kwanta tare da jawo filo ta rungume shi tsam kamar yadda ta saba. Sosai ta lumshe idanunta. Komawa ta yi ta kwanta tana jiyo daddaɗan ƙamshin turarensa. Kazalika duk da ta cire kayan jikinta, ko yaya ta motsa jikinta ƙamshinsa ne ke addabar rayuwarta. Nan da nan kuwa ta buɗe baki ta ce, "Allah ya isa mugu kawai." Ya ta faman tsotsar wa mutane baki sai ka ce wani sabon maye. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na baka amana ta so mi.